Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirinmu na tsokacin mako. Maudu'i mai na yau maudu'i ne wanda muka ci karo da shi a shafin yanar gizo-gizo, shafukan sada zumunta su Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Labarin wani matashi wanda ya gama digiri da first class kuma ya je ya yi bautar ƙasa, ƙarshe ya ƙare yana sai da pure water, wanda za ku ji misali gashi yana ɗan bayaninsa. Za mu yi tsokaci, za mu tattauna akan me ya faru ɗin, za mu yi tsokaci da zuwa ɗaya zuwa biyu, biyu zuwa uku misali akan wannan maudu'i. Wai me ya faru ne? Wani bawan Allah ne wanda ya gama jami'a a Katsina, ya gama ya karanta physics education, ya gama da first class, ya je bautar ƙasa, ƙarshe har ya tafi kudu yana sai da pure water. To abin da ya sa labarinsa ya zaga shi ne, wataƙila wani a can kudu ɗin sai ya gano shi akan titi na sai da pure water, yake tambayar shi, to me yasa kai baka tafi makaranta ba? Yake cewa, ah, to ai na gama makarantar ma. Inda kuka ji misali a turanci suna bayani. Yake cewa ai na gama makarantar, na gama ma da first class, to amma na je na yi bautar ƙasa, na gama ba aiki ba kaza da sauransu, har dai ya bani labarinsa cikakke. Ya ce ga sunan gwamnan sa nan yana roƙon gwamna ya taimaka masa, har daga bisani ake tunanin cewa alhamdulillah gwamnan ma ya ji kukan wannan bawan Allah har ya sama masa aiki. To kuma da kace za mu yi tsokaci biyu zuwa uku akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine tabbas hukumomi ya kamata su sani cewa ana cikin wani matsi na tattalin arziki. Da zai wahala ka ga mutum da ya gama da first class degree a ce ya ƙare yana tallan pure water ko wani abu makamancin haka. Shekara ma 10 da suka wuce ko makamancin haka, kai ba ma 10 ba, biyar shida, za ga mutum alal aƙalla zai samu private school yana ɗan koyarwa. To amma yanzu masifar ta kai wani aboki na yake cewa private school ɗin ma an suka kira suna neman ma'aikata sai ga har da masu masters ma. To mutane yanzu, Allah na tuba, Najeriya ta shiga wani matsi na tattalin arziki wadda wani ɗan shekara 65 yake ce mun, ya ce a rayuwarsa gaba ɗaya kaf, kaga ya shekara kusan nawa kenan da hankalinsa, wajen shekara 50 da hankalinsa, yake cewa bai taɓa ba taɓa shiga matsin tattalin arziki kamar na wannan lokaci ba. Mutane za ga matasa suna barin gida abin nan garuruwansu suna tafiya ƙasashen ƙetare. Har maƙotanmu ma, wanda da maƙotan nan namu su suke zuwa mana cirani, yanzu wani ɗan Najeriya shi yake tafiya wa'annan ƙasashe cirani. Kaga ɗan Najeriya ya tafi Algeria, ya tafi Libya, ana wulaƙanta shi. Kai hatta ma wanda suka yi karatun masu tafiya ƙasashen waje, za ga cewa ana aiki ne a wulaƙance, saboda su wanda suka ke wa aikin sun san cewa ƙasar ka ba zaman lafiya. Yanzu ko ɗazun nan muke hira da wani assistant professor ne yake ce min kai office ɗinsu masu baƙaƙen mutane, su baƙaƙe office ɗinsu ƙanana ne, su kuma wa'yancan wanda ba abin office ɗinsu manya. So da haka Najeriya tana cikin wani hali. To mutane da yawa suna fita cirani da waye, to kuma in ka fita ɗin kuma ga wulaƙanci saboda kalar fatar ka da sauransu, kuma an san cewa ƙasar ka ba zaman lafiya, kana tsoron zuwa ƙasar ka saboda wasu. Saboda haka hukumomi da 'yan siyasa da gwamnati ya kamata su sani cewa ana cikin matsin tattalin arziki, ya kamata su dafa wa al'umma musamman matasa, ya zamanto cewa musamman a ce idan mutum ya yi karatu ya gama da first class akwai wani tsari da aka ware masa wanda ya taimake shi. Abu na farko kenan, lokaci na farko kenan. Lokaci na biyu shine rashin ingancin ma ilimin jami'o'i. A asalin mu ne daga kwanakin baya ana zuwa ana cewa ai a koyar da sana'o'i da kaza, ya zama akwai skill, ya zama mutum na shiga jami'a yana koyan abubuwa. Tsakanin da Allah abin da za mu faɗa wannan tsokacin hasashe ne, ba mu san labarin wannan bawan Allah ba, shi wannan yaro ba mu san cikakken labarinsa ba. To amma ala ayyi hal, idan dai an samu ilimi mai inganci zai wahala dai mutum a ce ya gama, ko da a zamanin nan ɗin mun san akwai matsalar tattalin arziki, an san akwai wahalar samun aiki, a ce ka rasa duk sana'ar da za ka yi, ga typing nan, ga kaza ga kaza, a ce sai pure water. Shi yake nuna maka cewa su kansu malaman jami'a da hukumomin jami'a ya kamata su san yadda za su inganta ilimin jami'a. Ya zamanto cewa ana koya wa yara. Yanzu misali za ga mutum ya gama jami'a bai ma iya rubuta CV ɗin shi ba, kai wani ma bai san me ma'anar CV ba, ba zai iya tsara CV ɗinsa ba, ya gani ko bai iya interview ba, ka gani ko babu skill ɗin da ake koya masa presentation. Yanzu ko wannan bawan Allah ba ma turancin sa za ga ba shi da ƙarfi sosai, wato ya nuna cewa karatun da ya yi ba a koya masa ba. Inda tun yana level 1 ko level 2 a yana presentations, yana bayanai, yana kaza, za ga zai wahala turancin sa ya zama bai inganta ba. Saboda haka ya kamata hukumomin na jami'a ya zama an inganta karatun jami'a, an koya wa yara yadda za su samu aikin yi. Banda haka kuma kai shi kansa curriculum ɗin, wato tsarin karatu ɗin, a ga ya za a yi a daga za sabanta shi. Yanzu za ka ga a jami'o'in mu syllabus ɗin da aka yi shekara 20 da suka wuce wai shi ake har yanzu, yayin da shi labor market, wato Industry ya riga ya yi nisa. Kamata a ce akwai wannan collaboration ɗin, wato ana samun haɗaka da daidaito tsakanin su wanda suke harkar jami'a da kuma wanda suke field, ya zamanto cewa mutum na gamawa a ce ana iya samun aiki. Za ga yanzu jami'o'i ana ranking ɗinsu abin da kira employability, shin idan ɗaliban ku suka gama karatu suna samun aiki? To wannan tsokaci na biyu, kamar yadda muka ce, shine su kansu malaman jami'a da hukumar jami'a ya kamata su inganta ilimin, ya zamanto cewa mutum ya gama jami'a ya zama yana da abubuwa, ya san abubuwa da yawa, kada ya ƙare tsakanin da Allah da sai da pure water. Abu na ƙarshe, muna jinjina wannan matashi, tabbas muna cewa babu kyau raina sana'a, muna jinjina masa dai haƙurtar da kansa, maimakon ya je ya shiga wataƙila wani aikin da ba daidai ba, ko fashi ko kidnapping ko waye, ya tsaya ya kama kansa ya haƙura ya ce zai sai da pure water. Muna jinjina wannan yaro. To amma ala ayi hal ɗin inda mun jinjina masa akan cewa bai raina sana'arsa ba, kuma akwai matsalar da matasan mu suke fama da shi na matsalar ba su da buri na rayuwa. Mun sani cewa ai muna da musulunci ya ce ai ka yi haƙuri da Allah ya ka yi haƙuri da abin da ka samu, kuma bai hana ka ka samu ƙoƙarin samun ci gaba ba. Mutanenmu da yawa matasa suna da ƙarancin wayewa na packaging da ake faɗa. Ko ni kaina lokacin kafin wataƙila zo matakin nan, za ga akwai lokacin da taɓa zuwa Abuja daga wani garinmu, ba zan faɗi garin ba kada a ce mu ƙauyawa ne. Sai ga cewa lokacin da na je wani attachment, sai na sa jallabiya ina zuwa office. Sai wani ɗan kudu, ina ga Bayarabe ne, yake ce min, "Kai, ya kake sa kaya kamar kana zuwa masallaci?" To lokacin sai na ji haushi. To kuma sai daga baya ni ma da na ƙara wayewa sai na gano cewa ai gaskiya ne, akwai inda zaka sa kaya, ka gani ko ba lallai sai mai tsada ba, in kana kanan nan ka ɗan je Wambai ɗin nan akwai kayan gwanjo, kai packaging kanka. To ka ko interview ka je ko office kake zuwa ko wani NYSC, aka kana shiga mai kyau, kana tsafta, kana sa takalmin ka, ka gani, to irin wannan za ka ga cewa ayyuka suna samuwa. Saboda haka mun jinjina masa cewa bai raina sana'arsa ba, to amma tsakanin da Allah ya kamata matasan mu su ma su zage dantse. Ya zama to cewa ko da ka je jami'a ba a koya maka wasu abubuwan ba, kai da kanka je ka koya, kuma ka koyi packaging, ka koyi sa sutura mai kyau, ka riƙa tsafta, ka yi tsaf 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 da kai, ka sa kaya mai kyau daidai gwargwado. Ba lallai ka sai masu tsada ba, ka ɗan je gwanjon nan ka tsinci ɗan shirt mai kyau ka saka, sai ga ka fito fes, to ga aiki ma ba zai ma wahala ba. A sanin mu da shirin tsokacin mako shi ne takaitaccen zango, mun tattauna akan wani bawan Allah wanda aka same shi akan titi na sai da pure water bayan ya gama digirinsa da first class. Mun tsokaci guda biyu zuwa uku akai. A shirin tsokacin mako ya takaita a nan, muna roƙon ƙarshe, muna roƙon amana liking, subscribing da sharing. Sai kuma wani sati insha Allah. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san